Wannan shirin kamfanin Indomie Noodles ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
'Yata Binta tana son Indomie ko da yaushe.
Hakin tashi? Lafiya.
Kuma ina dafa mata ita saboda tana kunshe da duk sinadaran gina jiki, kuzari da kaifin basira. Binta kenan lokacin da take karama tana kwaikwayon likita.
Da ka ci wannan za ka yi kwari.
Da yake hakkina ne na dafawa iyalina abinci don samun nasara. Ko da yaushe ina dafa Indomie domin tana gina jiki da ƙarin basira. Manya matuƙar murna lokacin da ta samu damar yin karatun likita a jami'a. Yau muna raka ta da addu'o'i tare da Indomie. Domin lafiyar iyalinku, kada ku ci kowace taliya sai taliyar Indomie. Indomie ingantaccen abinci ne domin samun nasara.
Barka dai. Ah, Lala, ganyen shayi zaka bani. Me aka? Me aka wani ne ganyen shayi ne wannan? Ganyen shayi na ce, amma sai ka bani wannan abun nan din? Lala, ko abu. Abokina, ba ni shayi da Allah. Amma kana jina, ka sa min ganyen shayin da yafi kowane daɗi ba. Ka ji ko? Sauri nake yi, sauri. Da Allah. Maza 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 maza, dan a tafiye muke, a hanya muke. Suna ka ba shiga so? Me haka? Ba ka da hankali ne? Ya ce samun ganyen shayi mai daɗi. Ya samu wani ganyen shayi mai ɗaci. Ba zai kai ba ka da mutunci ne.
Wannan sai a ce shi ya fi samu.
Ya ɓata min baki, me haka ne?
Ya wuce.
Gafara
Shayin da yake samu.
Me haka?
Me faru?
Ya za mu je can mu sha wahalar shayi, mu je can mu sha wahalar shayi, kuma ka ci mun nan wajen shine kankat kuma da za su ba da shayi mai daɗi, kuma na zo kuma shi musul na ji shayin ba daɗi.
Kan garin nan babu wajen da yake wannan. Ya kamata ka yi haƙuri mu je gida, ba mu sani ko za a iya samun sa.
Zo mu gaida Amsat Black Tea, sun kware ganyen shayin mu mai kyau da ya zaga.
Amsat Black Tea yana ƙara lafiya, yana washe ƙwaƙwalwa da kuma saka kuzari. Amsat Black Tea. Ga masu buƙatar ganyen shayin mu, wato Amsat Black Tea, za ku iya samun shi a dukkanin shaguna da ke cikin gari da kuma kasuwanni da kuma manya-manyan kasuwannin mu suna nan da akwai manya-manyan dilolin mu suna ba da shi, sannan kuma cikin unguwanni da ƙananan ƙananan shaguna duk za ku iya samun Amsat Black Tea.
Ku je zaman da sauri.
Yaran nan sun da kuran kai.
Jiki magayi, gobe kwa ƙara.
Tun safe ake dukansa har la'asar, har gefen magariba.
Ba dole ba.
Har sun yi ƙiba.
Ba su ci abinci ba. Abin tausayi.
Banza aikin wofi.
Riƙe shi ba zai faɗi, riƙe shi, riƙe shi zai faɗi. Ba ƙwari.
In iskan yara mana.
Wayo Allah. Riƙe shi. Jikin ba laka.
Kwa ƙwara harbin wani mu gani.
Wa wannan.
Kwa koma. Kaga daga yawan an ce ku ƙara, ai kwa ƙara. A'a, ai zai iya faɗuwa. Ina wani ba ƙwari jikinsa yau.
Ai ko yanzu jikinsa ya yi la'asar.
La ilaha illallah, riƙe shi.
Ya goshe ka Allah ka haushi Allah. Ya goshe ka.
Ka zarge shi, ka cire.
Daga can ta wai.
Kawai.
Rike shi, riƙe shi kai fa.
Daurin uwa malam.
Ko yanzu jikinsu ya gaya musu. Kwa gane Allah da girma yake. Gobe ku ƙara harbin wani, ranka ya daɗe.
A'a.
Shikenan. To abin da nake so da ku, ku mai da hankalinku. Allah ba don kun ci sa'ar kubura ba, wallahi ba zan sake ku ba.
Godiya suke ranka.
Nan za a kun ana laftar ku wallahi.
Godiya suke ranka ya daɗe.
Godiya suke ranka.
Yanzu ku tashi ku je gida ku yi wanka, ku ci abinci, kuma ku kwanta ku huta. Wannan danƙon na jikinku ba su suke nan ku?
Eh, ba su saran kai.
To ku kwance shi da kanku ku ƙone. Kun ji ko?
Godiya suke ranka.
Yanzu ranka ya daɗe, ai jiki dai magayi.
A to kuma.
Sun ga dai abin da ya faru.
Sun ga abin da ya faru.
Saboda haka idan mutum ya gyara kansa.
Ku je.
Kai, a nan kuke mana miƙa?
Kaga gaba mutum ai ba ya ƙara ba.
Dole ba wani shikinci suke wannan ayi.
Kai.
A'a, sun da ku ne fa.
Mu a gaban ka.
Sun da ku fa.
Sun da ku ne ai.
Sun da ku ne ai.
Yana sun zama manya.
Sun da ku.
Ku je, ku je, ku je, maza. Kai, malam, Allah sarki. Rayuwa kenan.
Ah! Allah ya taimake ka. Wannan hukunci da kai kayi daidai, ranka ya daɗe.
Mun gaishe. Mai gari!
Eh?
Wasa farin girki.
Kamar ya ban gane ba.
Yara 'yan iska da duk sun bi sun addabi gari, ai magana ta ƙare yanzu.
Kai, wannan harin sai ka ci aljanu? Kai.
Wallahi mai garin nan ya fiye son zuciya wallahi.
Ba maganar son zuciya bane, fi sabilillahi. Yanzu idan mai gari bai son zuciya ba, kai me zaka ci a garin nan?
Ka duba gonan nan ta bayan gari ta magada ce, ya cinye ta.
To.
Zalincin shi yayi yawa.
To maganar da kake ya cinye ta, fi sabilillahi, idan muka samu mai gari mai son zuciya ba, ya kake so a yi?
To kuma maganar ka haka ne.
A?
Kai. Wallahi tallahi yaran nan. Ina zaman zama na energy. Pass! Wa ido na gaya miki gaskiya.
Duk kika ja wannan masifar, wallahi tallahi. Wallahi tallahi duk kika ja wannan bala'in wallahi. Haka kawai kika zo ka ce wani a sake su, to an sake su. Ga abin da suka ja mana kawai sai muka ji harbi fa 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 ko ta ko ina.
To kai haƙuri mana.
Ah, to in ba hakura ma zan yi.
Yaran nan fa addu'a suke buƙata fa, ba wai a ɗaure su ai ta duka ba.
Kai.
Sannu. Sannu. Sannu.
Shagalin su suke abin su.
Ke dai kan a rayuwarki kina son ki shafa mai, ki ta shafa mai, ki ta shafa, ka da wani abu sai shafa mai. Ha ba.
To inna, yanzu idan ban shafa mai ba a wannan sanyin da ake ciki, me zan shafa? In baka shafa mai ba, ba za a gane ka ba, kin ga? Shi sa nake bala'in son wannan man, saboda yana sa ƙamshin jiki da kuma laushin fata. Hayal ba? Ai hayal duniya ne.
Ga ƙanshin sana, ai ni ake bani in na gama in ne wanka. Ga ƙanshin nan da ya cika gida.
Salamu alaikum.
A'a, Lado. Wai na ka shiga ne tun safe baka dawo ba?
Wallahi na je na zaga gari ne, kin ga na dawo gaba ɗaya na sai a hankali.
To ga kokonka nan a ciki. Tun safe tun da ɗumin sa nake neman ka har ya sanyi.
Abin da ya dawo da ni kenan, inna.
Yawwa. Kin ganki? Kin ganki?
Ƙananan shegu, ai suna harbi na na ɓace.
Don gafara, rufe mun baki, kana namijin gasken, wa'annan 'yan mutsi mutsin yaran zo su tsorata ka akan dutse dan mitsitsi, ka kasa kora su.
Ke ma kin san tun ina yaro ba na gudu. Ban taɓa ɓacewa a gaban ki ba, amma yau ai kin gani da idan.
Eh, gayan tuwo ne a ido na ai, shi yasa ban gani sosai ba.
Ta faɗi gaskiya.
Yanzu yaya kana gani yaran nan a gida suka shiga suka ci mana mutunci, suka harbe ni, suka harbe. Kaga da ciki na da ciwo yake mu.
Ki kwantar da hankalinki, ba ma inna ba, ke kanwata kin fiye mun babansu wallahi.
Bayan kuma guduwa guduwa kai.
Guduwa? Allah ya tsine uwar wanda ya gudu.
Ya kwariyare.
Yawa. Ah, Lado, ka zauna nan cikin rufin asirin ka cikin sutura ka sha, sai ka fita wal talla.
A zan je waje ne in sha sai.
Madadin ka zo ka zauna cikin sutura ka sha abu dama duk ya sanyi.
A na sha wajen kawai.
Sai ka fita da shi waje?
Wallahi inna, idan ya fita da shi kwanan ki ba zai dawo ba.
A'a, alaga mahaukaci zai fita da kwano. In ya fita bai zai dawo ba.
To yau ka fara fita da kwanon? In ce kullum in ka fita da kwanonin ba sa dawowa gidan.
Wallahi ki fita ido na. Zan kakkai ki kiyaye ni falami.
Gaskiya ta faɗa. Saboda kwanuka nawa a cikin gidan da ka ɓatan mun baka dawo min da su ba.
A inna.
Kaga ka dawo nan ka zo ka zauna.
Kada ki bi wannan yarinya, saboda wannan yarinya me nawa ma take gaba ɗaya, me za ta ce miki?
To dan haka na gaya maka ka zo ka dawo, ka zo ka zauna, ka zo ka sha a cikin suturarka.
A'a inna. Bari dai in je in dawo. Yawwa. In na gama na dawo.
Kin gani ko? Ka dawo na ce Lado! Lado! Wannan ɗa, wannan ɗa, wannan ɗa.
Abin da yake damu so da tsabar lalacewa ni Binta ta kalla kan ƙara zuwa inda take. Wai ta yi sabon saurayi.
To ni wannan abin yana bani mamaki. Kamar ya sabon saurayi?
Haka ta gaya mu.
Hai. To wannan al'amari na yarinyar nan.
Abin da ya sa na zo gurin ka
Ai ina tunanin ga amsa.
Na wuce ka!
Lalle kan ga amsa.
Wannan shashashan ba.
Me idan ka ya gane maka? Ai abin da idan ka ya gane maka kenan.
To wannan waye a garin nan?
To tabbas ina tunanin wannan wani suka ɗauko daga wani can wani gurin za su yi mata auren dangi. Dan kana gani ka san ɗan uwanta ne.
Ina zuwa.
A'a, ina za ka je Balele?
A ina zuwa.
A'a Balele, kafa ka je kai abin da ba shine ba.
A ina zuwa dai.
Kaga kunu kamar na ƙasar Larabawa? Wuri ga iska a ce in zauna a waje? Bari ma ka gani. Yawwa.
Ni fa Garba, wannan mutumin ya takura wa rayuwana. Ɗazu har gidan nan ya zo, sannan ya ɗauki kuɗi ya ba baba, kuma baba yana nema ya canza ra'ayi a kanka.
Kai? Kina nufin cewa da rashin mutunci hannan ƙofar gidan naku ya zo?
Ba fa a jima ba nake baka wannan labarin, shi sa ma na ce nake so ka zo mu yi magana.
To billahi lazi huwa ramani, ni ba zan yadda ba. Sai na ɗauki mummunan mataki a kansa. Ni zai yi wa haka?
Gaskiya dai abin da ya kamata dai a ɗau mataki, don ya fara takura min, yana takura wa rayuwata, duk inda na yi bibiya ta yake yi.
Kai? To billahi lazi huwa rahmani, ni ba zan yadda da wannan ba. Ba zan bar shi ba, ba zan yadda da wannan ba. Duk inda yake sai na je na zakulo shi.
Ni Goggo ba na jin haushi don Barau zai ƙara aure. To amma wacce zai aura ita ce matsala.
Haka ne wannan maganar taki. Wallahi Barau na yi na yi na yi ya janye magana auren nan. Allah yaron nan ya ƙi ƙasa ƙasa ya ce ba zai bari ba.
Goggo, na sani ba za mu ci gaba da zama haka ba. Ni kaina tunda Allah bai bani aihuwa ba zan so ya je ya auri wata ko Allah zai sa mu dace mu samu aihuwa. To amma matsalan Goggo, wadda zai aura ne ba mu san wace ce ba, sannan kuma ba mu san halinta ba. Ni Goggo a shawarce da ya je ya auri wadda ba mu san halinta ba, gara a nema mishi a cikin dangi.
Haka ne fa Ladidi, wallahi kina da babbar zuciya. Kuma wallahi shawarar nan da kika ba da yanzu ko wallahi ta yi min daɗi. Shikenan, a cikin aminaina akwai guda ɗaya wacce take da ya a hannunta. Duk yanda za a yi zan je gurin aminiyar tawa ta turo min ita ya ta zo ta gan shi. Babu komai, dan Allah ki yi haƙuri, kin ji ko?
To Goggo, Allah sa mu dace.
Amin, amin, amin. Allah ya miki albarka.
Amin Goggo.
Allah ya miki albarka.
Amin Goggo.
Kai, na gode wa Allah da kowa yana samun sirika ko ƙawa. Dan ni ƙawarki ce tun da jika na ne mijinki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ina ruwan ɗan aljani?
Lado, ko kwan ka zuba a jikinka?
Haba inna. Ya za a zuba kwakwa a jikina, ni ba ƙaramin yaro ba? Wa'annan tsinannin jikokin maganin su suka zo suka min danko sai da ya watsa a jikina.
Eh, ba shakka. Mu gani?
Jikokin mai gari kuma. To ai kaga yaron abin da ake gaya maka kenan. Ai duk mutumin da bai ji zancen iyayensa ba to ƙarshen ta nadama. Sai da na gaya maka nace ka sha cikin suturar ka, bakin ka alaiku ka tafi. To ai kaga illan mutum ya ga iyaye su gaya muku magana baka ɗauka ba.
A to ina ki haƙuri. Amma wallahi ko yanda suka min haka sai na musu fiye da haka wallahi.
Ka ga Lado, na raba ka da jikokin mai gari.
Wai ke ina ruwanki ne? Ta yaya kike tunanin zan ƙyale su akan wannan abin da suka yi min?
Eh?
Kaga Lado, wallahi ina raba ka da wayannan shaidanin ƴaƴan masu kama da aljanu. Tam.
Inna ƙyale shi. Wal Ko da yake je karama, ai jikokin mai garin daidai suke da kai.
Ato dai. Wai yanzu maganar da aka gaya maka, shawarar da aka baka ne ba za ka iya ɗauka ba, kai ba za ka iya haƙuri ba?
Ai wallahi ba su yi banza ba. Wallahi sai na rama.
Kyale shi. In ce yanzu nan kika umarce shi kai ya fita. Amma ya fita, kin ga abin da aka yi mishi a waje ya dawo. Ka je karama.
In nake barin da su kawai. Sai su san cewa sun taɓo tsular dodo wallahi. Allah nake ga miki.
Ina ga nan gaba a tafki za su jefa ka.
Ka wuce ni, ka wuce ni, ka wuce ni.
Nan masu gajeru ga sarki can dan bata uba suka taho cikudan cikudan cikudan.
Ka wuce su?
Na goni mai mugun gudu ya tada wuta, na ce ina ma ni ne.
Allah?
Wallahi.
Ni yanzu ma da ka wuce ne na jini ina ma ni ɗin ce.
To rama. Rama huce ni, rama huce ni.
Ka koma baya can.
Eh, rama huce ni.
Koma.
To rama huce ni.
Aya.
Hai! Haka da jela yake yi. Haka da jela yake. To mu tafi gidanku. Bintu.
Ina ma gida zan tafi.
Hai, hai ciki. Ai wata wariwa.
To kakka ture ni, kakka ture ni, to kakka bige ni.
Haniniya ike.
To gashi ne kuma ba ka riƙe dokin da kyau ba.
Ya kika gani?
Ka iya gudu wallahi.
Sarniya kenan. To kina ji, ki shiga din ba komai, in Allah ya da gobe sai a yi tuwon da ni ko?
To.
Zan taho miki da awara. Ba za ki ci awara ba ne? Wayo, kuturin uba! Ah! Eh?
Ka san Allah? Mata kuma ti daga yau sai yau idan na ƙara ganin siffar jikinka a tare da Bintu, tare da masoyiyata, sai na kau da kakuna ce maka wani sassa na cikin jikinka. Ina gaya maka wani magana, ka kiyaye ni.
Wallahi ba zan fasa zuwa gurin Bintu ba, kuma ni wallahi talla akan Bintu sai dai in iya tashin garin nan. Kai ka isa ka hana ni zuwa gurin ta? Santa ya shiga ya kafe a cikin zuciyata, alkur'an baka isa ba.
To, to, matso.
Ba za a matso ba.
Ka matso ce.
Ka sa ni da kuwa.
Kada su kasa rayuwarka ko?
Dan ka ajiye adda, in kai ka isa ka ajiye adda, Allah yana nuna Allah Allah Allah.
Wai yanzu rashin mutuncin yaran na jikokin mai gari, rashin mutuncin sa har ya kai sarin baban su Iliya.
Baban su Iliya?
Mutum mai mutunci.
Su yaran ne suka harbi baban Iliya? Amma dai wa'annan yaran Allah ya tsine.
A'a! Haba, kaka tsine musu. Kai musu addu'a Allah ya shirye su.
In na musu Allah tsina, Allah ya tsine musu albarka. Me ake da wayannan yaran? Wato iyayenmu ma ba kyalewa suke ba yanzu kenan. Kuma tsinuwa ba zan fasa yin ta ba, kai ba fa su ba fa, har kakansu ma shi kanshi mai gari Allah tsine mai albarka.
To wallahi ina mai tabbatar maka da cewa in dai har jikokin mai gari suka lalace, to zaman gurin nan sai ya gagare ka.
Wa, ai ku gwara zaman garin gurin ya kai bare ma zaman gurin nan wallahi ba zai gagare ni ba. Kuma tsinuwa wallahi ba zan fasa ba daga su har kakan nasu. Allah ya tsine musu albarka. Yara sun zama annoba.
Assalamu alaikum jama'a, sunana Darakto Mujahid M Soja wanda nake ɗaukar shirin Jikokin Mai Gari nake gabatar muku da shi, sannan kuma ni ne marubucin wannan shiri. Kada ku manta har kullum ina nan tare da ku masoya kallon shirye-shiryen da ya fito daga kamfanina na M Soja Concept. Muna godiya da irin gudunmawa da kallon da kuke mana a koda yaushe. Kada ku manta domin jin in mun je hutu ko za mu dawo yaushe ne waye da sauransu, kamar yadda kuka ga an sa gasa ta Indomie a wannan season kuma mutane suna ci. Za ku iya bibiya na a page na na Instagram, ku yi searching ku rubuta Real Mujahid M Soja sai ku yi following, ko kuma ku shiga Facebook ku rubuta Mujahid M Soja, ko TikTok Real Mujahid M Soja, a YouTube kuma M Soja Concept. Wayannan su ne social platforms ɗina da nake amfani da su. Za ku iya following ɗina domin gani ko kuma sauraro ko kuma jin yaushe ne da kuma yaushe ne shirye-shiryen kamfanin M Soja Concept Nigeria Limited zai ci gaba da zuwa gare ku. Muna godiya sosai da irin gudunmawa da kuke ba mu.
Duk macen da za ta yi gangancin ba wa namiji rayuwarta, to ta sani tamkar ta tona wa kanta kabari ne. Na so shi sosai, na ba shi komai nawa. Ban taɓa son wani kamar yadda nake son sa.
Ke fa ya kamata ma a ce kin shiga gasar sarauniyar kyau. To ma wace gasar sarauniyar kyau za ki shiga? Bancin ke ce Sarauniyar kyau cikin sarakunan kyau gabaki ɗaya.
Ka bi ni kamar yadda na bi ka, sannan kuma ka so ni kamar yadda na so ka.
Kalamanki suna ruɗa ni kuma suna sauya min tunanina. Me yasa ba zan so ki ba? Me yasa ba zan bi ki ba?
Duk da cewa idanuwana ba sa gani, amma zuciyata tana tabbatar min kai kyakkyawa ne, mai tsananin kyau ne kai. Kana bani farin ciki a duk lokacin da ya dace da duniya.
Lalata kuke mana akan titi da tsakar ranar nan?
Lalata? Ban gane lalata ba.
Wannan wani irin rashin hankali ne haka?
A irin ku dama haka yake muku ai.
Ba za ki gode mu Allah akan jarabawan da ya miki ba? Sai kin
Producer Nura Sele.
Akan titi? Wai akan wannan makauniyar ce, wai Ahmad yake wulaƙanta ni. Don Allah ki ganta.
To aiko za mu raba shi don ubanki.
Executive Producer Smart Dalla Dalla. Rikici a So.
Saƙon so ne.
Sai dai ni kuma na daina son ki.
An wulaƙanta ki. Idan wulakanci ne ba kya so ki fita a gona ta mana. Me yasa za ki so abin da nake so?
Na daina son ki. Ki daina bina, ba na son ki, ana so dole ne?
Wallahi maza duka mayaudara ne. Kamata ya duka a haɗe su a kashe sai na kona mu kurmus.
Batula, dan Allah ki hau.
Za ka kashe mu.
Director Malam Onsha. Wannan shiri mai dogon zango zai dinga zuwa muku akan YouTube channel ɗinmu NC Celebrity a duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Kana zai dinga zuwa muku a tashar Dalla Dalla TV da misalin ƙarfe 8 na dare. Rikici a So.
Wato BBK Data na bani dama in tura ko in karɓa online cikin sauƙi.
Ni ma ba ni da haufi gurin amfani da BBK Data. Ba ta da jinkiri gurin aiki, ga sauri kamar wutar lantarki.
Idan akwai abu guda ɗaya da zai taimaka wa wannan masana'antar tamu ta shirya fina-finan Hausa wajen uploading bidiyo, sharing files, ba na jin akwai sama da BBK Data.
BBK Data tabbaci ne ba hasashe ba.
Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa. Shiga Play Store ko App Store.
Ku sauke manhajar BBK Data a kan wayoyi.
Da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
My love, my baby, you're so beautiful, you're so pretty. Today I came to this village. I've never seen anyone so beautiful like you. I really love you. You won my heart. I cherish you so much. I adore you. I would love to spend my life with you. How many babies are we having?
Nura.
DJ.
Ni ka zo ka gaya min me yake cewa, ni ban san me yake cewa ba.
Okay. Oga John.
Please tell my love. I so much love her so much.
Okay. Oga John ya ce yana son ki sosai.
Ni ma ka ce ina son shi.
She say she love you too.
Are you serious?
Zo ki gani. Oga John!
Me kika mishi? Ba muna tare da ku ba.
Oga John! Oga John! Oga John! Oga John!
Wannan abin da an yi daidai.
A to abin da nake so da ku. Zancen fa zama a fada yau babu.
Allah ya taimake.
Wayannan yara sun firgita mu. Yara sun zama sai kaje aljanu.
To wa zai zauna ranka?
Saboda haka a tsaye za a dinga zaman fadanci.
Abu da ba umarnin ka kawai muke jira, Allah ya taimake ka.
Yawwa.
Amma
kar a je a jawo mana masifa. Yara uban wa ka jika. Haka ake yi.
Allah ta ma ka ga ni ba musu komai ba, amma ni ma yadda suka yi min.
A to ai abin ya zama masifa. Dan Allah duk mutumin da ya ga yara.
Salamu alaikum. Wayo Allah ma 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 ma.
Ba ka tsaya mana. Da ka ga me zai fara da ka ita ina nan. Da wanda za a ji a dawo ina nan gobe gida.
Ai bari ki ji na gaya miki, tunda suka taɓa miki wallahi sai dai ƙauyen nan ya ƙone ya kama da wuta kowa ya mutu. Wallahi Allah sai na ɗau mataki mummuna a kansu.
Ado, ka yi haƙuri, amma dai wannan karan ina bayan ka karama mu saboda yaran nan sun ci kai kai kai.
A'a.
Ɗayan dutse he da ya wargaje.
Kawai Sadiya, ba ma na son sa hannun gaba ɗaya. Tunda aka taɓa min ci gwara in je in nemo su, in dai aka rasa wani abu sassa a jikinsu ko aka neme su aka rasa, to kawai ni ne.
Ado, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri kawai a sa mana hannu.
A'a, kawai ba wani magana sa hannu, bari ki gani ina zuwa. Ni ma kaina nan na zama ɗan daba, ɗan uban mutum, inda abin ya zama haka.
Yawwa. Hannatu.
Na'am mama.
Kin ga da yadda muke da mahaifiyarki ko? Mu aminan juna ne. To dama na ce ki zo saboda akwai jika na. Na je yana cewa zai aure, shine na ce ki zo ya ganki. Kin ji ko? Yawwa. Allah ya miki albarka.
Amin.
Kin ga sai mu zaman mu a nan da ni da ke, tunda ni ma a nan nake. Kin gane? Yawwa. Shi ya sanya na ce bari in kirawo ki in sa ki a gaba. In ce to yar gida za a yi. Yawwa, yar gida za a yi.
Yawwa Umma.
A'a. Barka da zuwa.
Yawwa.
Dan albarka. Dan girki. A'a.
Ina waje aka ce kina kira na. To lafiya?
Dan albarka, lafiya ƙalau.
To.
Babu komai. Baƙuwa kai.
Baƙuwa?
Eh.
Baƙuwa daga ina?
Yar aminiya ta ce. Sunan yarinyar nan sunanta Hanne.
To sannu da zuwa Hanne.
Yauwa sannu, ya kake?
Yadda nake kuma babu ruwanki.
Au. To menene?
Bai shafe ta ba mana.
A'a. Dan ta ce ya kake sai ka ce lafiya lau.
Tambayar kwakwab ya aka haifan? Shi fa take so ta yi min ba abin da yi mata zafi.
Abin da ya sanya na ce ta zo ka ganta. Tunda na ji kana magana za ka yi aure, za ka yi aure. To waccan da kake so ka aura ubanta mai son abin duniya ne. Wannan kuma yar aminiya ta ce. Wallahi ba za su matsanta maka ba. Shi isan ya nake so a yi a ƙara ƙulla zumunci da ni da uwarta.
Amma ina so in tambaye ki dangane da maganar so da kika ce kina so na. Kin tabbatar tsakaninki da Allah kina ƙaunata?
Eh mana.
A matsayin wadda za ki iya rayuwa da ni? Kin san aure fa ba maganar wasa ba ce.
Gaskiya.
Kuma duk abin da aka ce aure ana sa rai a hayayyafa, sai dai idan rai ya raba. Irin san kike mun?
Eh, zan iya zama da kai a koma wani irin yanayi ne.
Irin san da nake nufi fa, ba za ki iya yin rayuwa ba ni ba.
Gaskiya a yanda na ganka na ga ka kwanta min a rai, zan iya rayuwa.
To ƙarya kike mai kan kadangare munafuka annamimiya. Wannan yau na tabbatar da cewa kin haɗa jarrabawa. Ku duba min jama'a, ba mu taɓa wata magana da ita ba rana tsaka. Ba mu taɓa ganin ta ba sai yau. Kawai sai a zo a ƙaƙaban kuma wai har ita saboda tsabar ƙaryar bala'i da masifa saboda a zagabu layar ƙanzo wai har take cewa wai ba za ta iya rayuwa ba ni ba. Ƙarya take.
Wannan ko ɗan shegiya. Ɗan soyayyan nan ma da kake yi ba za a baka ka yi ta cikin kwanciyar hankali ba, sai an tashi hankalinka an baɗa ma rai mutunci. Haba da Allah, wannan wace iriyar rayuwa ce? Lallai wannan mutumin ba shi da imani. To wallahi bari ma ka ji in gaya maka. In kana tunanin cewa wai zan rabu da Bintu akan kana ƙaunata, to wallahi ƙwara ma ka haƙura. In dai da kai kana da imani, kana da hankali, da na ce ma ina son Bintu a matsayin ka na musulmi, sai za ka kawai ni in je in aure ta. Da ka sani, yau hingin kwana nawa ne ne? In ban aure ta ba zan yi margayi margaya. Dan uwarka. Tsinanne. Haba da Allah. To ai ƙwara mutuwarka ba, kaga zan rataye a kanka. Amma idan su jinni ne suka ɗaure da kaga ai ina da wani da je da gida kai da. Ɗan shegiya. Kai. A'a. Ka ce kuna ji na. Ga kuka ga tsamiya. To lallai akwai mutanen abin. Bari in zauna in musu bayani. Barkan aho ku aho. Ya baƙaƙen aljanu na wannan guri. Ya tilkan aljanu. Ya ifriti jinni mai wuta a takahi. Dan Allah kun ga dai inda ake bibiyar rayuwata. Kun ga inda nake tsallen baɗake da rayuwata. Amma dai dan Allah ai zan aure ta ko? Ku yi wani magana ba da ya ifriti jinni. Wannan ai ka ji kuma dai haba da Allah.
Baby, baby, eat Indomie noodles.
Wannan Indomie da daɗi, ƙaro. Ƙaro. Yawwa. Ƙaro. Ba zafi?
I will always give you Indomie.
A'a, rage, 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 rage wannan. Ƙaro.
Ku ci gaba da kallon series ɗinmu Jikokin Mai Gari a M Soja Concept YouTube channel, misalin ƙarfe 8 duk daren Juma'a.
Assalamu alaikum jama'a, sunana Director Mujahid M Soja, ni ne nake ɗauka wannan shiri na Jikokin Mai Gari. Za ku ga ga katan-katan na Indomie, ga kuma motar daga kamfani. To akwai gagarumar kyauta ta musamman. Kamfanin Indomie suka ce a sanar da makallata kuma masoya kallon shirin Jikokin Mai Gari cewa duk ƙarshen kowanne episode akwai gasa ta musamman da kamfanin zai sa, amma yaya gasar za ta kasance?
Yadda gasar za ta kasance, da fari za ku shiga Facebook ku yi searching Indomie Arewa. Ku yi following, sannan ku danna musu like. A nan ne za a dinga gabatar da wannan gasa. Sannan duk satin da aka saki episode, za a jero tambayoyi guda uku ta ƙarƙashin wannan shafi na Indomie Arewa da ke Facebook. Za ku shiga comment section ku zayyana amsoshin tambayoyin da aka yi. Wanda ya samu nasara, za a zaɓi mutum guda biyar suna da kyautar kwalin Indomie kowannensu. Kowane sati za a mori garaɓasa. Allah ya ba wa mai rabo sa'a.
Masoya product ɗinmu Hips Ultra Shine Formula na gida Najeriya da na waje, Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani, Muhibs Ultra Shine Formula gida ne na magungunan gargajiya kamar maganin sanyi, maganin istimina'i, hypertension, diabetes wato shuga kenan, da sauran magunguna. Sannan in aka koma ɓangaren fata, skin care kenan, ba a bar mu a baya ba. Muna sayar da turarurrukan wuta, muna sayar da maganin silimi, muna sayar da maganin support da attack, wato mata waɗanda suka shayar kenan suna so su gyara, muna da maganin ku. Sannan muna da turarurrukan wuta, muna da su humra, muna sai da kayan kicin. Angwaye, ina kuke? Ku zo Muhibs Ultra Shine Formula mu haɗa muku lefe. Uwayen amarya kuma, kayan kicin kowane iri kuke so akwai, akwai hijabai, akwai dogayen riguna, akwai mayafai made in Nigeria. Kar ku manta masoyanmu, Muhibbat Abdulsalam yar mun gada ce. Mu da kanmu muke haɗa magungunanmu da kanmu, hatta skin care da kaina nake haɗawa. Turaren wuta da humra ma ba a banna a baya ba, saboda ni maganin gargajiya gadon sa ne gurin mahaifiyata, Allah ya ji kanta da gafara. Mu muke haɗa komai da komai a gida da kanmu, kuma alhamdulillah duk wanda ya siya yana dacewa. Idan muka koma ɓangaren kayan gyaran aure kuma, wato ina nufin muna da kayan mata, muna da kayan maza na gyaran azarum original gidigongon wanda da kaina na haɗa. Itatuwanmu na Yarbawa, ale, tanko tanko, gbangban, sukuronje, name it, a Muhibs Ultra Shine Formula. Muhibs Ultra Shine Formula mun kware a online business. Ana samun mu akan WhatsApp da namban da za ku gani akan screen. Babu inda kayan mu baya zuwa, nationwide ne, Najeriya ne da wajen garin Najeriya. Mun gode. Name it, Muhibs Ultra Shine Formula ta ku ce a koda yaushe. Taken mu, ku bulbulo mana kuɗi, mu bulbula muku kaya. Mun gode.
Assalamu alaikum. Sunana Fatima Saraki. Ina mai gabatar muku da katafaren shagonmu, wato Asad Herbal Supplement and Spa.
Shagon da babu kamarsa wajen samun muku magunguna na matsalolinku, musamman ga maza. Mun tanadar muku magunguna kamar Diman domin magance matsalolin rauni wajen biyan buƙatar iyali. Ginseng Candy Tablet domin mutanen da suka manyanta kuma ba sa gamsar da iyalinsu. Domin magance ciwon suga diabetes, mun tanadar muku Glucofuro domin waraka daga cutar gaba ɗaya. Muna da Men Fertility Tablet domin magance matsalar haihuwa ga maza. Muna da Golden Seeds da System domin magance cutar infection da matsalolin da suka shafi koda. Muna tallata muku magani na musamman, wato mai gayya mai aiki Digiri Combo, wanda kamfanin Asad Herbal Supplement ya samar domin raba ma'aurata da kowane irin nau'i da sanyi ya haifar.
Hausawa sun ce mace sai da gyara. Ina wa'inda suke fama da ƙiba, sun sha magunguna kala-kala bai yi musu ba. Ina wa'inda suke fama da rama, suna so su ga sun haɓaka sun yi ƙiba. Ina wa'inda suke so su ga sun gyara shape ɗinsu, su ga sun yi mama, sun yi duk abin da suke so, to ku garzayo Asad Herbal Supplement. Kamar yadda kuka gani, muna aikin gyaran jiki. Muna wankin fuska wato facial, sannan muna manicure wato wankin hannu, sannan muna pedicure, muna wanke ƙafa kenan. Duk yadda fatar ka ta lalace, idan ka zo Asad Herbal Supplement za mu gyara maka ita. Muna cire ƙurajen fuska da duk wani datti na fuska. Muna yin massage, mun tanadi kayan aikinmu na zamani wanda suke gyara jiki wanda ba za ku same shi a wani guri ba. Ga mutanen da suke cikin birnin Kano, muna home service.
Asad Herbal Supplement ba ta tsaya iya tallata muku magunguna ba, tana ƙara tallata muku ingantaccen mashin ɗin da yake magance matsala na ƙanƙancewa na al'aura. Ga masu buƙatarsa a duk inda mutum yake, mukan iya aika mutum sako.
Muna nan a garin Kano, Zoo Road Total, opposite Gidaje Plaza, sannan muna aika kaya a duk inda kake.
Sauƙi Kano Data, afuwa Kano Data.
Kada ka ɓata lokaci, data mai rahusa.
Tana jiran ka a Kano Data.
Za ku samu data mafi sauƙi da rahusa a Kano Data.
Data ce mai inganci wacce za ku jima kuna amfani da ita.
A cikin app ɗinmu na Kano Data za ku iya siyan airtime.
Za ku iya biyan kuɗin wutan NEPA ta cikin Kano Data.
Muna da ɓangare na subscription kama daga kan DSTV, GoTV, StarTime da dai sauransu. A cikin Kano Data za ku iya biyan kuɗin exam, WAEC and NECO.
Abin burgewa, za ku iya yin magana da customer service ɗinmu domin magance matsalar ku nan take.
Sauke app ɗin Kano Data daga Play Store ko App Store.
Sauƙin sabis kuma ga rahusa.
Muna da ɓangare na Alfa wanda za ku yi kira a duk inda kuke a faɗin duniya.
Za ka iya siyan datan Smile da tsarin kira duka a farashi mai sauƙi.
Ina waɗanda suke ƙasashe kamar haka: Kamaru, Nijar, Chadi da Libya da dai sauransu.
Za ku iya siyan data a duk inda kuke ta cikin Kano Data domin ku aika wa wanda kuke da buƙata a duk inda yake.
Domin kodumo da shaƙatawa da nishaɗin.
Kano Data, a Kano Data ka sai data, airtime Kano Data, a siyan kati Kano Data, a mita ta wuta Kano Data.